أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallonmu da sauraronmu a yau a daidai wannan lokaci, muna ɗauke muku da fassarar mafarki daga Tafsirul Ahlam Ibn Sirina, wato littafin fassarar mafarki na Ibn Sirina. A wannan bayani namu da muke ciki a ainihin babu saminu na littafin fi tawilin ru'yat taharati, to bayaninmu yana akan a nan dai tashi akan babi ne na wanka, cewa wa marra'a an annahu yaktasila illa annahu lam yatimma iktisaluhu, lam yatimma amrahu wa lam yanal ma yatlubu. Allah ya kiyaye. Malam ya ce wanda ya mafarki ya ga yana wanka, ya ce sai dai cewa bai gama wankan ba, yana cikin yin wanka sai ya farka, ko yi wanka rabi da rabi. To malam ya ce lam yatimma amrahu, wannan al'amarinsa duk abin da yake ciki to abin ba zai cika ba. Wa lam yanal ma yatlubuhu, kuma ba zai samu abin da yake nema ba. Shi mai mafarkin in yana halin neman wani abu ko halin wani buƙatan wani abu, to ba zai samu ba. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Malam ya ci gaba da cewa wa man ra'a annahu yatawadda, wanda ya mafarkin yayi alula, aw yaktasila, ko yayi wanka, fi sarbin, yana wanka, fi sarbin, a wajen indararo, wajen da ruwa ke kwarara haka. Malam ya ce fa innahu yazfara bi shay'in kana surika lahu, to zai samu rabo da abin da aka sace masa. Abin in an masa sata, satan nashi za ta dawo gare shi. Malam ya ci gaba da cewa wanda ya mafarki yana alula, sannan bayan ya yi alula sai ya ga ya shiga sallah, to gashi ya yi mafarkin ya yi alula ya fara sallah, to wannan kharaja min al-humumi, zai fita daga cikin baƙin ciki, sannan zai yi godiya ga Allah akan yaye mai baƙin cikin da ya yi. Malam ya ci gaba da cewa wanda ya mafarki yana alula da abin da bai halasta a yi alula da shi ba, wani abu kamar kunu ko wata giya ko wani mai ko makamantansu dai, duk abin da bai halasta ya alula da shi ba, to wannan fahuwa fi hammin, yana a cikin halin baƙin cikin da yanta diril farja, yana sauraro, yana neman yayewa, wala yanalu hukum, ba zai samu yayewa daga wannan baƙin ciki ba. Allah ya kiyaye mu. Wa in ra'a tajiran annahu yusalli bi ghairi wudu'in, malam ya ce idan attajiri mai kuɗi ya yi mafarki ya ga yana sallah ba tare da alula ba, to wannan fa innahu yattajiru min ghairi ra'si malin, to wannan yana nuna masa cewa yana fatauci, yana neman kuɗi ba tare da ainihin capital ba, bai da jari. Malam ya ci gaba da cewa wa in ra'a amiran hazihi ru'ya, idan wani sarki ne ya ga wannan ru'ya, ya ga wannan mafarki haka, ya ga cewa yana alula, a cewa ya yi sallah ba tare da alula ba, to idan wani sarki ne, wannan runduna sojojin ƙasa ba za su taru ba, za su haɗu ba, ba za su samu haɗuwan kai ba a tattare da shi. Za a yi ta samun fitintunu tsakanin a ainihin ƙasansa. Idan kamar shugaban ƙasa ne ya yi irin wannan mafarki, to la yajtami'u lahu jundun, runduna ba za su haɗu ba, za su haɗa kansu ba, za su haɗu a gare shi ba. Wa in ra'aha mutarifan lam yastaqirra bihi qararan, idan wani mai alfarma ya irin wannan mafarkin, to tabbata ba za ta tabbata a tattare da shi ba. Malam ya ci gaba da cewa wanda ya mafarki ya ga yana ainihin ya yi sallah ba tare da alula ba, ko yana sallah ba da alula ba a wurin da za ta juzu salata fiye, a wurin da sallah ba ta halasta a wurin ba, to wannan ya ɗimauce ne akan wani al'amarin da ba zai samu tsarkakuwa a gare shi ba, ba zai samu mafita ba akan abin, kuma gashi a ɗimauce, shine sai ya irin wannan mafarki. Wannan kenan. A waƙila malam ya ce a wani zance aka ce alwudu'u fil manami, shi alula a mafarki amanatun, amana ne, wanda wata amana ne ko ajiya wanda yu'addiha, wanda za a biya ta, za a ba da ita.
Audainin, ko wani bashin da ya kadihi zai biya shi mai mafarkin. Au shahadatin, ko wata shaida da ya ƙimu shi mai mafarkin zai tsaida ta. Wannan kenan. Malam ya ce wa mara annahu ya tayammamu, wanda ya mafarkin ya yi taimama, faqad na farjahu, wannan farin cikinsa ya kusa. Duk wani abin da ke damun shi, to farin ciki ya kusa zuwa gare shi. Wa qaribat rahatuhu, sannan murnansa ta kusa. La'anna tayammum, malam ya ce domin shi taimama dalilin farji, dalili ne na farin ciki alƙariban makusancin lillahi ta'ala, daga Allah maɗaukaki. A nan insha Allah za mu zagata muku daga fassarar mafarki a wannan littafi na Tafsirul Ahlam. Muna maraba da tambayoyinku a sashenmu na comment, sannu za mu amsa muku su a rubuce ko kuma mu muku bidiyon su. A daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.